Watan kin gane ko? Yadda na zo garin nan ban taɓa tunanin cewa wai da garin nan ba za ta zama cool ba. Watan sai na zo na same ta hai. Dalilin da yasa kika ko da yaushe kenan ina yawo da tawo. Domin ko na riga na san cewa Naija daman na dan bata tazara ne kusan shekara 5 zuwa 6, to na riga na san cewa daman zan dawo. To kin gane ko? Watan yadda soyayyar ki ina zuwa na ga na ja tunga na ja tunga na koma na lafe. Na ga na sake ɗebowa na ganki, na ga na sake zuwa na lafe, sai na san akwai wani abu. Yadda rayuwar ce ne kwalata.
Kai kai, dan Allah tsaya. Me yanzu zaka mun magana ka dinga wani haka haka haka? Ba za ka yi magana yanda zan gane ba. Ka je can ka je ka ebo ɗabi'un da ba naka ba.
Sorry, it's my nature. Watan kin gane ko?
Okay. Eh.
Rayuwa ce watan irin ta 'yan America, kin gane? Yawancin mawaƙan nan za ki ga ko waƙa za ki ga suna yi, sai dai ki ga suna irin periga festin periga, cikan cikan kan cifafu. Yanzu kamar yanzu Cisco a America yanzu idan yana tansu za ki ga yadda yake breaking, yadda yake koma yake abin nan, yanzu kamar irin wannan fiƙe ni irin ya ɗebo shoki, kin gane ko? Da irin yadda zai ki ga yana abin nan haka, kin gane ko? Ya irin haba. Wasu matan Najeriya ɗin nan wai ba za ka irin wannan big father, tell me who father, international for two faga, jiki jiki, heavy heavy, baby do you want me? Eh? Sit down, nigga na me couple of jiki mo. We been looking for. Why? Yeah.
Kawata kenan, kuma gashi zan je gidanku sai na ga kin fito, za ki je unguwa ne?
Eh, gidanku za ni nema yau.
Wallahi kin ga abu ne ya dame ni, dama zuwa ne in gaya miki. Ni wannan abin na saurayi, sabon saurayin na ya gama isa ta wallahi. Kullum in ya zo min zance ba shi da magana sai dai ya dinga min wani haka haka da hannu kamar zai taɓa ni. Wannan ai rashin tarbiyya ne. Daga an masa magana su umma ita kuma ai kin san wanda ya je Amerika ya yi meye ya yi menene, in dinga haƙuri da shi. Ya gama rudarsu da kuɗi, ni wallahi ban san shi, ba na san shi.
Ai ke haƙuri zaki, wanda kin san halayyar su na can, wanda ya je America dole ya yi haka. A hankali zaki saba da shi.
Dole ne ya haka, shi ba dan Hausawa ba ne ba, saboda ya je Amerika shine zai je ya koyo iskanci ya zo kuma ya rasa wanda zai wa iskancin sai ni.
Ai kin san
Ke ma da na kawo miki kuka ba za ki share min hawaye na ba, da bayan su za ki goyu.
To ai abun ba abuwa ko zafi ba ne ko?
To kin ga tunda kin goyi da bayan ki shiga gida, ni bari na wuce kawai.
A ni gidanku za ni, ku gaba.
Shikenan.
To, jama'a salamu alaikum. Wannan rana ce ta farin ciki a gare mu baki ɗaya. Domin rana ce da za mu zo muka haɗu baki ɗaya mu za mu ƙara ƙulla junanmu mutunci da kuma zamanci a tsakaninmu. Malam Idi, muna ganin abin nan kamar wasa, yau gashi ya zo ya tabbata. Ga 'yar wajenka da na gani, ga kuma ɗan wajena da ya dawo daga karatu. Abin da yasa ba na ƙaunar yaron nan ya zauna ya auri baturiya, saboda na fi so ya auri 'yar uwarmu bahaushiya. Kuma na ga ba wanda ya dace in haɗa iri da shi irinka, Malam Idi.
Alhamdulillah.
Wannan rana ce ta farin ciki a gare ni. Ga mai ɗakin ka, ga kuma ɗanka. Ga mai ɗaki na hajiya, ga ɗana ɗan lelena. Ko ba haka ba? Idan kana da wani bayani da za ka yi na nuna farin cikinka da munna, to shi kenan, yanzu dai duk mun riga mun zama ɗaya nan, mun zama uwa ɗaya uba ɗaya.
A wannan ai an yi daidai, kuma Alhaji wannan tunani ne wanda mai ƙaramin tunani ba zai yi shi ba. Ni akan kaina kamar abin da ka faɗa, ai ni ma ba ni ne zan yi walcin nan ba.
Masha Allah.
Wanda zai bayar da wannan ya dai tawa ce, amma waliyinta wanda zai bayar da ita Alhaji Dr. Bello Matawallen Maradun.
Ruwan kogi maganin
To Allah da abin da za a yi da.
In Allah ya so ya yarda. Sannan abin albishir kuma, Malam Idi, wanda zai zama waliyin ɗana, ni ba ni ba ne. Mai girma Jarman Makaman Kano ne. Shi ne zai zama wali, ni ina gefe. Ga ubanmu maganin kukanmu baya mai goya marayu, kuma sai da aka yi makirari ya zama uban mara uba mai uban ma ne mai rana. Ai jarma na daban ne. Shi ne zai zama waliyin yaron wajena, ni ina gefe. Shi zai nemi auren. Matawalla gwamnatin tarayya. Shi kenan bi ta haɗu. Alhamdulillah, tunda duk kun amince da wannan kuma kowa ya ji daɗi.
To na ji daɗi ni ma. Kowa zai ɗauki ɗan abin da zai ɗan sa a bakinsa domin saboda wannan lokacin na tanadi wannan ɗan abubuwa na ɗan
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.